Sannan idan kuma an maka tsafi ya kama ka, ko an maka sihiri ya maka tasiri, ko ya shige ka, ko kaga alamun cewa ya huda ka, to akwai hanyoyi da ake bi domin warware wannan sihirin. Wannan an gwada, an gwada, an gwada, an ga tasirinsa kuma an ga karɓuwarsa. To da izinin Allah wannan tsafin ya karye kenan. A samo wato ganyen magariya ɗanye guda 7, a dandaka shi ko makamancinsa, sannan a zuba ruwa inda Zamzam za a samu yafi, wanda zai sa a yi wanka. Sai a karanta waɗannan ayoyi da za mu lissafo da surori a kan ruwan, ba wai a tofa ba, a kawo shi kusa da baki ana karantawa yana shiga. Na farko a karanta Ayatul Kursi, wanda Ayatul Kursi ita ce aya ta 255 a cikin Suratul Baqara. Daga nan sai a karanta aya ta 122 zuwa ta 100 ko aya ta 117 zuwa ta 122 a cikin Suratu Al-Araf. Shine inda Allah yake cewa auhayna ila Musa an alqi asaka. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa jefar da sandarka. Fa iza hiya talqafu ma ya afikuna. Sai gashi tana haɗiye, tana har haɗiye abin da suke jefa suke kirkirawa na ƙarya. Fa waqa al sai gaskiya ta tabbata, wa badala ma kanu ya amaluna, abin da suke aikatawa na tsafi ya ɓaci. Fa gulibu, aka rinjaye su hunalika a can wancananka, wanqalabu suka juya suna kaskantattu saboda an karya sihirinsu. Wa ulqiyas saharatu sajidina, sai masu sihiri suka faɗi suna sujjada, ƙalu suka ce amanna bi rabbil alamina, mun yi imani da Allah mahalicin talikai, rabbi Musa wa Haruna. To wannan ita ce aya ta wato 117 zuwa ta 122 a cikin Suratul Araf. Daga nan sai kuma a karanta aya ta 79 zuwa aya ta 82 a cikin Suratu Yunus. Wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Fir'aunu ya ce ku zo min da dukkan masu sihiri, dukkan mai sihiri sananne, wanda yake sanannen mai sihiri, wato cikakken matsafi, ku zo min da shi. Falan ma ja'a saharatu, da matsafa suka zo, qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu alqu ma antum mulquna, to ku jefar da abin da za ku jefar. Falan ma alqau, bayan sun jefa kayan tsafin nasu, qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ma ji'tum bihi sihiru, wato abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai ɓata sihiri. Inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, Allah baya kyautata aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati, Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa. Walau karihal mujrimuna, ko da mujrimai wato ba su so ba. To wannan aya sai a karanta ta akan ruwa, ita ce Suratu Yunus aya ta 79 zuwa aya ta 82. Bayan wancan Suratul Araf aya ta 117 zuwa aya ta 122. Daga nan kuma sai a karanta a Suratu Daha aya ta 65 zuwa ta 70. Ƙalu ya Musa, masu tsafi suka ce ya kai Musa, imma an tulqiya, ko dai kai ka jeho sandarka, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma zan mu ne farkon wanda za mu fara jefawa. Ƙala sai Annabi Musa ya ce bal alqu, ku ku fara jefawa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunansu, yukhayyalu ilaihi, ana masa wato waswasin min sihirin saboda tsafin su, annaha tas'a, cewa kamar tafiya take yi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai wato Musa ya motsa tsoro a zuciyarsa, ya ji tsoro cewa kafa zama su ma sun yi nasara. Kulna, Allah ya ce muka ce la takhaf Musa, kaka ji tsoron komai, kai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Innaka antal a'la, kai ne a sama, kai ne maɗaukaki. Wa alqi ma fi yaminika, wato ka jefar da abin da ke hannunka na sanda, talqaf, da ka jefar da ita za ta cinye, za ta har haɗiye ma sana'u, abin da suka aikata na tsafi. Innama sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata ɗin nan makirci ne da kutungwila ta mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi ko matsafi ba zai nasara ba ta duk inda ya zo. Fa'ulqiyar saharatu, sai masu sihiri aka jefar da su sujjadan, suna masu sujjada. Ƙalu suka ce amanna Bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da Allah mahaliccin Haruna da Musa. Suratu Daha aya ta 65 zuwa aya ta 70. To wannan ita ma ana karanta ta akan ruwan, sai ka nemi ƙari wanda ya iya karatu ya karanta akan ruwan. Daga nan sai kuma a karanta qul ya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshe, qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, qul a'udhu birabbil falaki zuwa ƙarshe, qul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe. To an gama karanta wannan a cikin wannan ruwan, sai a sha zuwa kwana 3. Ragowan kuma a dinga yin wanka da shi, ana sha ana wanka har kwana 3. To da izinin Allah wannan tsafin ya karye kenan. In kuma an ga a maimaita, sai a sake maimaitawa ko sau biyu ko mafi yawa da haka, har dai sai an ga ciwon ya gushe.
Sihiri. Daman na so in faɗe shi a ƙarshen lakca, amma babu lokaci. Idan har sihiri ya faru ya auku, ya zo a hadisi ingantacce, a samu ganyen magarya guda 7, a niƙa su baina hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu. Abinda ake nufi kawai a daka shi, a niƙa ko a turmin ƙarfe ko a dutsen niƙa. Ganyen magarya, ganyen leaf ɗin guda 7 sai a niƙa. Wannan maganin lalata sihiri ne na maza ko mata ko ma waye. Sannan a ɗauki wannan ganyen a zuba shi a cikin ruwa wanda zai isa a yi wanka a sha, ko cikin jarka galan ɗaya ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya danganta ga girman jikin mutum. A karanta waɗannan ayoyi a ciki. A karanta suratul baqara aya ta farko zuwa muflihun, alif lam mim zuwa muflihun aya 5 ko. A cikin bakaran kuma du a karanta ayatul kursiyu. A cikin bakaran kuma a karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. A cikin bakaran kuma a karanta amanar rasulu. Ita bakara kaɗai ana karanta wurare guda 4 a cikinta, cikin abubuwan karya sihiri. Akwai wasu ayoyi da suka shahara alƙur'ani, ayoyatu ibtalu sihir ake cewa, a tsatsanto su. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirina. Qala Musa ataquluna lil haqqi, wata ayar a karanta wannan. Wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan. A karanta wasafat zuwa duhura. A karanta qul ya ayyuhal kafiruna gaba ɗayanta. A karanta qul huwallahu da falaki da nasi uku uku duka a ciki. A cikin wannan ruwa za a karanta shi ne numfashin mutum yana motsa wannan ruwan. Idan an karanta to sai mutum ya samu wuri ya cire kayan jikinsa, ya iya barin wando ko pant ko wani abu, ya ɗebi wannan ruwa ya kurɓa sau 3 da niyyar Allah ya karya sihirin da aka yi masa, ya watsa a kansa. In mace ce ta shafa, in namiji ne ya shafa, ya shafe jikinsa gabaki ɗaya, amma ba a wuri mai najasa ba, ba a banɗaki ba. Sai mutum ya tsane wurin, in akan zani yayi ko akan bargo yayi sai shanya bargon. Ana son a rinka yin wannan akai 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 hatta ya zula sihiru bi idnillah, har sai sihirin ya kau da izinin Allah. Kenan za a karanta wannan ayoyi a cikin ganyen magarya, a rinka yin wanka ko sau ɗaya da daddare, sau ɗaya da safe, ko sau ɗaya da rana in mutum yana yalwar lokaci, ko kuma kullum mutum zai kwanta bacci don neman kariya ma ya karanta, ko da safe kafin ya fita aiki ya karanta wannan ya shafe a jikinsa. In mutum bai iya ba ya sa wanda ya iya ya karanta masa a jarka, sai ya rinka ɗiban ruwan yana yi. Insha Allah ta'ala zan ba da wannan.
Wallahi duk sihirin da ya kama mutum, malamai suka yi ittifaki, duk sihirin da ya kama mutum in aka samu mai tsoron Allah kuma aka dace shi ma wanda aka yi masa yana tsoron Allah, an samu dacewa biyu ko, mutum ya karanta Fatiha, wallahi duk sihirin da yake jikinsa sai ya narke. Fatiha kadai a zo a karanta maka a hannunka sai a ce shafa jikinka kai da kanka, ko a karanta a shafa maka. Ana fahimta ko? Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman maganin sihiri, Fatiha. Sai kuma abu na biyu shine ta hanyar ruqya, shine a tofa Fatihan a cikin ruwa. Amma nan ba Fatiha bace kadai, da Fatiha da qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da Da qul a'udhu birabbin nas da qul ya ayyuhal kafirun, sai kuma ayatu ibtalis sihir guda uku. Ayoyin sihiri guda uku da suka zo a cikin Alƙur'ani na suratul Araf da na suratu Yunus da na suratu Taha. Waɗannan surori idan aka karanta su, na suratul Araf tun daga wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun har zuwa rabbi Musa wa Harun. Na cikin suratu Yunus daga wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim har zuwa wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Na suratu Taha tun daga qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa har zuwa inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. A karanta waɗannan a tofa a cikin ruwa sai a ba mutum ya sha. Abin da ake yi a wannan shine, wato idan aka karanta a cikin ruwa kawai aka ba mutum ya sha, ko aka ba shi ya shafa a jikinsa, ko kuma a karanta masa su ta hanyar ruƙiya, ana tofa masa ta hanyar iska mai albarka da yake fitar da iskan Ƙur'anin yana hura jikinsa, wallahi zai warke da izinin Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai kar ku manta abin nan, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wanda za a masa ya zama mumini ne mai tsoron Allah, to wallahi sai ya magance shi, kowa ya masa. Sannan hanya ta uku ita ce ta hanyar yin amfani da magunguna da aka saba, ko maganin gargajiya. Akwai waɗansu hayaƙi da aka sani a wurin masu maganin gargajiya waɗanda ya halatta a yi amfani da su, ba tsafi ba ne, ba kuma wani abu na tsubbace-tsubbace ba ne, da gaske ne aljanu ba sa son warin wannan ganyen, sai a baka a ce ka yi hayaki da shi. Ta hanyar tajriba aka gano wannan. Duk sihiri kuma aljani ne za a kawo a jikinka a ce ya ta sa maka abu kaza, to in aka zo aka yi ta yin wannan hayakin sai kore shi, ji ba zai iya zama a jikinka ba, ko ka shaƙa.
Suratu Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nas suna da tasiri ƙwarai da gaske wajen warware sihiri. Duk wanda ake wa sihiri idan yana yawan karanta su, insha Allah zai warware. An gane ku? Duk kuma wanda yake karanta su so uku, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, yana tofa ya shafe gabansa sannan da bayansa lokacin da ya zo kwanciyar barci, shi ma insha Allah wannan duk maganin sihiri ne kamar yadda manzon Allah ya nuna. Ka yi da kyakkyawar zuciya, ki yi da kyakkyawar.